Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Da alewan ₦10 yake yaudarar 'yar shekara 9 kana ya yi lalata da ita. Hukumar kare haƙƙin yara ta jihar Neja na tuhumar wani mutum mai suna Muhammad Abubakar ɗan shekara 30 kan laifin yin lalata da wata 'yar shekara 9 wadda ke aji 4 na makarantar firamare. A bisa labarin da jaridar Premium Times ta fitar, Abubakar wanda mazaunin unguwar Tudun Fulani da ke nan ƙaramar hukumar Bosso ya amsa laifinsa inda yake cewa yana ba ta alewar tsinke ta ₦10 kana ya kai ta wani kangon gini da ba a gama ginawa ba sannan ya yi lalata da ita. Ya ce dalilin da ya sa ya aikata haka shine domin matarsa na jego kuma shi mutum ne wanda sha'awar mace na yawan kamawa. Abubakar ya ci gaba da yin lalata da ita bayan ya ba ta alewar tsinke, bayan ganin ya samu nasara a karo na farko da ya taya. Yarinyar ta ce tun ranar farko da ya ba ta alawa kullum sai ta fito lokacin hutu daga makaranta sai su tafi wani gini su yi abin da suke yi kullum. Malamar makarantar yarinyar ta gano su, ta gane cewa abu na faruwa ganin cewa yarinyar ba ta dawowa aji bayan an kammala hutun. Daga nan ne na fara sa mata ido inda wata rana da ta dawo aji gab da za a tashi muka kai ta banɗaki muka duba gabanta sai muka ga lallai akwai abin da ke faruwa da ita. Ana haka ne fa washe gari lokacin 9 muka bi ta a ɓoye muka kama su kuwa a daidai suna aikata wannan fitsara, cewar malama. Yanzu dai yarinyar na asibiti ana duba ta, sannan shi kuma Abubakar an miƙa shi ga hukuma. Allah ya kyauta. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.